Za ku ji yadda 'yan mata fa suka fara cika a gidan kitso, gyaran gashi da kuma ƙunshi na kwalliyar sallah.
A gaskiya ni Habibi na mijina zan yi wa second sallah with Habibi kenan da 'yar Habibi. To da ni da 'yar Habibi muna so mu je mu lalle.
To amma wai idan matan aure sun yi wa mazajensu kwalliyar tunda su sun biya, su kuma 'yan matan da suka ce samarinsu sun gudu saboda Ramadan basket, to wa za su yi wa kenan?
Eh to gaskiya tunda bai bayar ba, ba za a yi dan shi ba.
Ina so in yi kawai don farin cikin kaina in gani in ji.
A'a, a dai faɗi gaskiya.
Allah haka ne.
To wai idan samarin kuma ba su gani sun ce wow, baby ya yi kyau ba, an sha wahalar layin ƙunshi da kitso kenan?
Kai tsaye zan ce maka ai ba dan kai na yi shi ba, na yi shi ne saboda ni in ji nishaɗi.
Za ki iya faɗa masa kenan haka.
A gaskiya zan faɗa masa.
Duk da wasu mazan sun ce don su burge kansu suka yi aski ba don 'yan mata ba, amma dai wani ya ce idan budurwar shi bata gani ba har shafa ƙeya yake yi idan ya je wurinta saboda dai ta ankara.
So ni ma lokacin ne na aski hakan nakan ɗan yi hoto hakan ɗan tura mata. Dan ni a yabon da ta yi mun ma ce mun ta gaskiya kaina ma ba irin na kowa ba ne.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, har ma da ƙarin wasu sababbin fannonin namu na Ramadana, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu, mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab. Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Yusuf Sulaiman Ahmad.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya dawo gida Kanon Dabo bayan kwashe kwanaki 8 yana gudanar da aikin umara a ƙasa mai tsarki. Alhaji Aminu Ado Bayero ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano tare da ɗan uwansa mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero da Sarkin Bauchi Alhaji Dr. Rilwanu Suleiman Adamu. Bayanin hakan na kunshe cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran masarautar Kano Abubakar Balarabe Ƙofar na isa fitar aka kuma raba wa manema labarai. Rundunar sintiri ta Bijilanti a nan jihar Kano ta bayyana alhininta na kisan gillar da aka yi wa guda daga cikin kwamandojinta unguwar Ɗan Bare da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano. Da misalin ƙarfe 2 ranar Larabar nan ne aka samu wasu ɓata gari da ba san ko suwaye ba suka kashe kwamandan Bijilanti na unguwar Ɗan Bare Malam Mansur. Babban kwamandan Bijilanti na jihar Kano Alhaji Shehu Rabiu ya tabbatar da faruwar lamarin ga wakilinmu, yana mai cewa tabbas sun samu wannan mummunan labari maras daɗin ji, amma yanzu haka dai sun baza idanu da kunnensu domin gano waɗanda suka aikata wannan mummunan al'amari. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta baiwa Alhassan Ado Doguwa shaidar sake cin zaɓe a matsayin ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Doguwa da Tudun Wada. Karo na biyu kenan da ɗan majalisar na tarayya ke samun nasarar zuwa majalisar wakilai daga Kano tun bayan dawowar Najeriya mulkin demokuraɗiyya a shekarar 1999. Tun da farko dai an soke nasarar zaɓen da ya samu bayan zaɓen 25 ga watan Fabrairu saboda jami'in sanar da sakamakon zaɓe Farfesa Ibrahim Adamu ya kasu ya ce tursasa masa akai. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli batun yadda samari suka daina zuwa zance a wannan wata na Ramadana, duba da yadda gajiya da wahala da rashin lokaci idan an sha ruwa kuma an tafi sallar asham an dawo, ga kuma tahajjud da daddare yake hana su fita daga bakin mudirkata Alkasim Gano.
Salam Baba Suda, gaskiya ne amma wasu ba gajiyar asham ne yake hana su zuwa zance ba, wallahi salar rowa ne kawai. Sako daga Ɗahir Ahmad Nasarawa DKD. To ai dama yanzu lokacin ibada ne ba soyayya ba, cewar Abba Mas'ud area Zambur karamar hukumar Rano. Shi kuwa Sagil Saga yar gaya cewa Baba Suda kenan, ni dai wahalar azumi bai hana ni zuwa tsinkar fure ba. Ai kuwa Baba Suda ya kamata 'yan mata su yi haƙuri su jira bayan sallah a koma saboda a yi ibada sosai, in ji Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Mu dai me za mu ce, Allah dai ya ba mu albarkar wannan wata na Ramadan, daga Hajiya Hauwa'u Wanzam Sharifai. Salam Baba Suda, da gaske ne in aka sha ruwa da gajiya kuma ba lokaci, sako daga Ruki Baby murya ɗaya yar gaya. Ra'ayin Sharif kamar dukawa kuwa cewa yake gaskiya wasu 'yan matan kwaɗayayyu ne, dan me samari za su je zance a lokacin ibada, musamman ma wannan goman ƙarshen. Dama wannan lokacin mata sai dai ku yi haƙuri, sako daga Muntari Kura. Ita kuwa Mariya Lawan unguwar Nala da Faki cewa take idan har yana da niyyar yi mata abu ai ba sai ya zo zance ba, akwai hanyoyin da zai mata alkhairi da yawa. Za mu karkare da saƙon Ɗahuru Masta mai shinkafa ɗan Hassan inda ya ce salam Baba Suda, zance da azumi ai sai haƙuri saboda gajiya, Allah dai ya karɓi ibadunmu.
Sannu ɗan gano da ƙoƙari. Jigon rahotanninmu a yau kuma zai kalli batun yadda tun daga shekaran jiya Litinin, wasu matin daga ƙarshen makon da ya gabata Suka fara cika a gidan kitso da ƙunshi, suna ta gosulo da dogon layi, duk da bukin ɗin da suka yi tun kafin su je su zauna, waya ajiye musu layi su sun riga sun kama. Wasu kuwa har sun fara kwana, su je gidan mai kitso da ƙunshi, su kwana ana yin sahur bayan an yi asalatu, an yi sallah kawai sai ta fara ta kansu. Wasu kuma da an yi sahur an gama sai a baza hijabi a kama hanyar gidan mai ƙunshi don a kasance a farko-farko wai a sallah a can gidan a kan layi. Wata kaga an yi mata ja da baki, wata kuma sai kaga an yi mata iya baki ko kuma iya jan kawai. Amma sai dai anya baka za ta yi baki kuwa? Ku taya ni gani masu sauraro. Kwalliyar baki a gun baka, ko da yake ashe fa abin too much ake tun da dai na sallah ne. Duk da dai su ma fararen akwai masu bleaching, balantana yanzu da sallah ta zo, an ƙara yawan mai fari ya fito sosai, fatan nan ta koɗe. Duk wai ai kwalliyan sallah saboda a ruɗi maza. Duk da idan an je wajen ƙunshin, sinadarin ƙunshin na hydrogen idan ya taɓa fata ba ƙaramin zafi suke sha ba, dauriya ne kawai suke yi kamar za su yi kuka. Ka san abinka da fatar da ta koɗe. Gwara ma baƙar fatar ita daman daga Allah take bata canza halitta ba. Haka dai zaka ga mata runduna runduna, kashi kashi, rukuni rukuni, kowa da tasa tawagar. Ana ta tafiya ana jerawa wai za a tafi kwalliya. Wasu har da ɗan guzurinsu na sahur da za a ci da asuba. Idan kuwa yamma ta yi, nan zaka ga jerin shiga gidan mai ƙunshi ko kitso da kuloli ana kai wa 'yan kwalliya wanda za su sha ruwa da shi. Kowa na leƙen na kowa, wancan na wane na wancan, wancan kuma na dama wancan za ta san min nata, raina ya biya. Idan kin yi sa'a an cire na hannun toke shar da ke, ki ci abinki lafiya. In a ɗaure suke, kina nan a zaune dai ga kinan ne ga kinan, babu motsi ladabin dole saboda ƙunshi. Sai dai a nemi wata ta rinka ciyar da ita, tana miƙa mata a baki tana wangama baki ham tana karɓewa. Gaskiya gayu akwai wuya. To amma sai dai abin tambayar a nan shine, wai duk wannan wahalar da mata suke sha wajen yin kwalliyar ta sallah, wai wa ma suke yi wa kwalliyar ne, farawa da matan aure.
Ya riga ya zo ya kawo, kaga ai a yi dan shi. Bai kawo ba ai ba a yi dan shi ba.
Ok, to kuma yanzu idan kika yi sai bayan kin sai kika fita sai ya gani sai ya ji daɗi haka ya yaba miki. To ya kuma wannan zaki kuma gashi bai biya ba?
A gaskiya kai tsaye zan ce maka ai ba dan kai na yi shi ba, na yi shi ne saboda ni in ji nishaɗi.
Zaki iya faɗa masa kenan haka?
A gaskiya zan faɗa masa.
Kowane sallah muna nan gaba-gaba gurin neman ƙawata kwalliyarmu kamar yin kitso, lalle, masu zuwa salon suna nan suna yi. A gaskiya ni Habibi na mijina zan yi wa second sallah with Habibi kenan da 'yar Habibi. To da ni da 'yar Habibi muna so mu je mu lalle.
Ka ji masu habibi, to ai shi kenan. To su kuma 'yan matan fa, tunda dai sun ce samarinsu sun gudu saboda tsoron yin hidimar azumi da sallah.
Ni dai gaskiya na yi ne don saurayina.
Shi ya biya kenan?
Bai biya ba.
Ya kika yi wajen kin fitar da layin ne ke ko baki fitar da layin?
Gaskiya ban tarar da kowa ba tunda ana idar da sallar asuba na fito. A tafi da asuba.
Kuma ba don komai ake ba kawai dan ɗan shawalwalin saurayin nan ko?
Wallahi kuwa.
To an yi hakan dan a faranta masa kenan.
Sosai ma kuwa.
To idan ya gani kenan zai ba?
Zai yaba mana saboda shi ma yana son jallalla.
A gaskiya dai ina yi don nishaɗi saboda daga shekara sai shekara wannan rana babba ce, in har ba Allah ya yi zaka kuma ganta ba.
A to shi kuma ɗan shawalwalin fa?
Gaskiya ba ka ƙara ba. Eh to gaskiya tunda bai bayar ba ba za a yi dan shi ba.
Ina so in yi kawai don farin cikin kaina in gani in ji.
A'a, a dai faɗi gaskiya.
Allah haka ne.
Ba za a idan a ɗan faranta masa ba.
Shi ma idan ya zo ya gani in ya ji daɗi kawai normal ai shi ma zai yi farin ciki.
Ko dan bai biya ba ne shi ne ake gani?
A ya riga da ya biya ai shi. Sai ta mun mai kyau sosai yadda idan ya gani zai ji daɗi a ransa.
Zai je eh.
Saboda dama ya riga da ya sallami komai da komai.
To ai gwara ku yi don jin daɗin ku, tunda dai tsafta da kwalliya ai daɗi ne da su, dole mata ku yi ado, ba wai don wasu ba. To jakadan su da Mudirkata Alkasim Gano ya jiyo mana ɓangaren samarin inda muka ji ko a yanzu za su lallaɓa su yi satar kallon kwalliyar 'yan matan nasu tunda dai sun gudu saboda ba su ba da toshi ba, yanzu kuma 'yan mata sun yi kwalliya, to ya kenan.
In akwai ta kenan, in babu kuma kaga ba.
A yanzu kai yanzu inda kake ɗin haka ka ce baka da budurwa?
To eh mana sosai ma wanda suka fi mu ma ba su da ita balantana mu. Ka san kowa da yanayin yanda rayuwarsa yake. In mutum ba aure zai ba haga neman yan mata ba a gabansa yake ba.
Kamar ta je kitso ita ma ka san da ke suna yin kitso da sallah. So ni ma lokacin ne na aski hakan nakan ɗan yi hoto hakan ɗan tura mata. In ce gashi nan kuma tana yabawa sosai. Dan ni a yabon da ta yi mun ma ce mun tai gaskiya kaina ma ba irin na kowa ba ne. Yabon dai dan dai da a ce ita ce take faɗa da ka ji daga bakinta.
Shi kuwa wannan cewa yayi, ai yana bayarwa, saboda idan bai ba da ba kuma har ta turo mai ai zai ji kunyan buɗewa ya kalla balantana hayye magana.
Gaskiya dai kam samari wannan shekarar sun ba da kunya da yawa. Ana ta korin ba kuɗi a gari, kuma ba haka ba ne ba. Dan sun yi ɗinkuna su ma mazan sosai. Kawai dai wasu ban sani ba ko rowa ce ko kuma wani abu nan. Ni dai ina bayarwa gaskiya, amma da a ce ban bata ba ta turo min, zan ɗan ji kunyan ma in ce zan nuna ya min kyau ko yayi, kawai dai ba san ne fuska gaskiya. Amma gaskiya saboda ina bayarwa shi yasa ma ni na matsa ma da an ce sai ranar sallah saboda layin yaro ba za a je a yi mun. Na ce a'a, ni yanzu nake so a yi mun. Na matsa sai da aka je aka yi. Nan yau ta turo mun ma ya min kyau sosai.
To kun dai faji, samarin suna so kuma suna son su yi su ga 'yan matansu sun fito tas da su. A yi ta dadara baki ana nuna abokai ana cewa ai tawa ta yi kuma ta turo min saboda tsabar ƙaunar da take min. Amma kuma kai ka kasa yin abin da za ka yi ta ji daɗi. 'Yan mata, ku ci gaba da yin abin ku kunji, kada ku damu ko an baku kuɗi ko ba a baku ba, kwalliya daman taku ci. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Amma kafin naku saƙon ya ƙara soga na babban jaka da Ahmad Garzali Yakubu da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da Life M Kano.
Baba Suda, kamar yadda ya saba, ce tun yanzu 'yan mata sun fara cika gidan kitso da ƙunshi suna bin layi. To amma sai dai wasu idan 'yan matan aure sun yi wa mazajensu, to wai idan matan aure sun yi wa mazajensu ƙunshi da kitson, to 'yan mata da ba su da mijin wa za su yi wa, tunda dai sun ce samarin nasu sun gudu. Akan wannan masu waro suka tafka muhawara iya muhawara, kuma za mu fara da ra'ayin Mustapha Safiyanu Gaye, ya ce Baba Suda kenan. Ai a wannan lokaci mata su yi kitso da lalle ko don kwalliya ko ado, amma dai sallar bana mata ku yi haƙuri. Maza muna nan muna cikin wannan ƙungiya ta dunkula hannu. Yayin da Sha'ibu ta tauku yake cewa haja za su zuba ko za su samu mai ɗauka, Allah ya ba 'yan mata da samari mata na gari da maza na gari. Yal Mustapha da Tijo ya ce wasu za su yi wa samari ga waɗanda suke da samari, waɗanda kuma suke nema kamar haja ce za su kasa a kasuwa. Kaga ya zama wajibi ka tabbatar da ka tsaftace jikinka kafin ka fara sallah. Comrade Abdulrashid Abba ya ce Allah sarki, ai kiran kasuwa za a yi da shi, fatan mu dai Allah ya haɗa kowa da rabansa. Abdullahi Isa Garko ya ce Baba Suda, aini bayan kuɗin kitso hana lalle zan bayar domin na ga ta budurwa ta fito cas ranar sallah. Zubairu Kamus Kaba ya ce Baba Suda, ai daga lokacin da aka ce an gama azumi sallah ta zo kuma ai komai ya wuce, samarin ma za su dawo ne wajen 'yan matan dan ganin kwalliyar sallah, da ma ba wai rabuwa aka yi ba, ibada ce tarba tsakani. Abba Soja zuwa ciki ce ai tunda na ba da kuɗin fulawa ya zama dole a yau na gani, in ba haka ba Allah ya kai babbar sallah. Kamilu Hassan ku cewa ai samarin su za su yi wa, yayin da Hamisu Hafizu Rogo ya ce da ai samarin da za su yi wa tunda azumi ya wuce babu sauran maganar Ramadan basket, za mu dawo mu ga kwalliyar sallah sannan mu cika cikin mu da girkin da za su yi mana. Yayin da Muhammad Sani Gambe ya ce Baba Suda, ai su yi kawai don su zama ready made. Dauda mai kwaye ce masha Allah. Ra'ayin Alhaji Mas'ud Chalawa shine ra'ayi da za mu karkare da shi, ya ce ai ni yau budurwata tun ƙarfe 6 na safe ta bar gida ta tafi gidan kitso, ga alama kuma har yanzu ba ta dawo ba. Kaɗan kenan daga cikin saƙonnin ra'ayinku da kuka aiko akan wannan maudu'i da Basu da ya muku tambaya a kai. Zainab Aminu Bakori, gare ki.
Madalla da babban jakada. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai fanninmu na iyalan gida da girkin abinci a watan Ramadanan nan da muke ciki, tare da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Da yake a shirin da ya gabata mun kawo mai sauraro yadda canje-canjen girki ya karanci duba da cewa azumin ya taho ƙarshe kuma wasu ma aidiyar tasu ta ƙare. Kuma muka ce za mu ji koya samari suke yi a lokacin azumin wajen siyan abinci duba da cewa ana samun ƙarancin masu sai da abinci a wannan lokaci na azumin.
Muna shan wahala dai wajen samu gaskiya. Gaskiya ana samu sosai, kamar bayan sallah kin ga ana samun abinci yayi yawa, amma da azumi kuwa sai a sha ruwa ma wani ya rasa abin da zai ci, sai bayan an dawo daga sallah asham tukunna zai je yana neman abin da zai ci.
Ya kuke wajen siyan abinci da azumi?
Mu gauraye kenan. To gaskiya muna wahala ba kaɗan ba. Kaga ka je gida a ce ma ka je ka sai naka. Ka zo titin kuma ka zo ka ga duk masu abincin ma ba sa nan. Wasu ma ka ga sai lokacin ake ɗora abincin sayarwa. Gaskiya muna wahala ba kaɗan ba. In an sha ruwa sai dai mu ɗan sha kunun sadakan nan da fiyo wata mu kora shi mu jira sai isha fa wani lokacin muke samun shan ruwan nan.
Mun jiyo ta bakin su ma masu sai da abincin, ko shin me yasa ba sa yawan yin abinci a lokacin azumin?
Abinci ba zai yiwu ba, in kaga an koma abinci sai dai bayan sallah. Ba wani wanda zai zo ya ce maka yana son abinci, shi sa ma ba ma yi. Mun haƙura har Allah ya kai mu bayan sallah. In Allah ya kai mu bayan sallah, ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, to lokacin mutane sun fara neman abinci da baki da sauran mutanen gari, sai mu koma mu ci gaba da abinci. Amma watan azumi ba ma komai. Za ka ga wani gidan abokinsa za a kamar abinci, wani kuma gida zai tafi ya je ya sha ruwa a gida sakamakon wannan wata mai albarka.
Yanzu harkar abinci da azumi ya kama ya tsaya. Cinyewa muke yi sai bayan sallah kuma sai mu fafutukar mu ɗora jari. Kaga yanzu zama kawai a cikin gida da yara sauransu, ga abubuwan sallah, ga ɗan siyan ruwa mai sanyi. Tasko muke shiga mu tunda muna zaune kawai ba ma juya kuɗi. Wannan kuɗin da muka juya muka nema shine muke sa gaba muke kashewa. Yanzu sai dai idan baki ya buɗe kuma mu shiga mu fita lalumo jari mu koma sana'a.
To da fatan samari za a dage a shiga daga ciki kafin wata shekarar, ba sai an zo an maimaita irin ta wannan shekarar ba. Ana bin layin kunun sadakar da ma shan fiyawota idan an sha ruwan. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To an gaida Indo ta ɓangaren abinci, da fatan ke ma kin yi naki lallan don nuna wa naki sahibin. Bayan abincin Ramadanan kuma sai wasu kayayyakin da ake buƙata, su ma dai duk a watan na Ramadanan tare da jakadiya Khadija Isaac Muhammad.
Su ma kayayyakin masarufi suna ɗaya daga cikin kayayyakin da ake buƙata a wannan wata na Ramadana, kuma su ma ga yadda farashin nasu ya kasance a bana saɓanin na shekarar da ta gabata, inda wani mai saida kayan masarufin ya mana ƙarin haske dangane da yadda farashin yake kayawa a bana.
Ya sun ƙara kuɗi mana sakamakon da madara muna so ta 1,500 ta kuma 1,800 700, azumi ya zo.
Saboda buƙatar su ne ta yawa a wannan lokacin shi sa suke ƙara kuɗi ko kuma?
Yau gaskiya haka ne, buƙatar ta ƙaru. Wanda baya sha dama yanzu yana sha saboda azumi ya zo yanzu.
To yanzu kamar da me da menene a kayan masarufi suka ɗan ƙara kuɗi wanda saɓanin kafin azumi ba haka suke?
Akwai suga ƙara kuɗi, muna so 32,000 yanzu 34, ya ƙara 2,000. Muna so biskit da 2,100 ya kuma 2,250 yanzu, ya ƙara kuɗi shi ma. Sai kuma irin da kayan awo haka misali ko su wake da ana sai 1,000 yanzu ya kuma 1,200 tunda buƙatar sake yanzu. Shinkafa tunda ba kuɗi a hannun mutane a misali, dole kuwa abubuwa ka suna ta ta'azzara. In ka sai abu 1,000 da yanzu tunda ba kuɗin yanzu ko ɗaya ta ka sayan maka tsada ne a gurin ka tunda ba kuɗin.
Su ma masu amfani da kayan masarufin sun mana ƙarin haske game da yadda suka same shi a banan da kuma bara.
Azumin bana gaskiya sauƙi sai dai kawai gurin Ubangiji, amma komai ya tsada, komai ya ninka ya kuma ninkawa. Ai ba abin da bai tsada ba, shi kansa sigan ai ya tsada, shi kwanan siga 2,000.
Kuma kafin azumi akan siye shi na.
Ai tun kafin azumi ma yake a 2,000.
Kamar su madara.
Ita ma haka, babu abin da bai tsada ba. Kwanan shinkafa yanzu mai kyau karkarkar naira 2,000 ce. Shinkafa mai tsakuwa ita ce zaki sai naira 1,700. Kuma ba zancen sauƙi.
Maimakon kayan masarufi idan azumi ya zo akan ce a sako da kaya ana yi wa mutane wa'azi, to wa'azin nan ba a ɗaukansa. Yake ga maimakon sauƙi kaya kamar ana zuga su ne, yake ga kaya suna daɗa yin sama.
Yanzu kamar da me da me kuka je siya kuka ji kayan farashin su yayi sama?
To gashi na yanzu daidai da ganye wannan zaka siye shi ka saka a abinci kaɗan ci babu sauƙi. Shi talaka ma yanzu in ba dune ma zaki tarayya da magariba ya sha kunu da siga ba. To ba saboda ba shi da kuɗin da me zai siya.
To da fatan dai Allah ya ci gaba da sauƙaƙa wa bayinsa, amin. Khadija Isaac Muhammad, Baba Suda.
Yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata, mun tsaya ne a inda masaniyar ƙasa da yanayi, Umma Ma'amun Bello, mun tsaya ne a inda take bayani akan asalin kalar da ruwa yake da shi. A wannan mako kuma, za mu ji yadda ake samun bambancin ɗanɗanon ruwa idan ƙasar gurin ko kuma dutse ya bambanta.
Shi duwatsun da suke shimfiɗe wanda doron ƙasa yake kansu, wanda suke ƙarƙashin ƙasa, kowanne akwai halittarsa, akwai irin nutrient ɗin da suke cikinsa. Shi yasa wani lokacin zaki ga ruwan rijiya a wani wurin idan kika ɗanɗana shi zaki ji yana da ɗanɗanon gishiri ko ɗanɗanon kanwa haka. To ya danganta da dutsen da yake shimfiɗe a ƙarƙashin ƙasar da aka samar da wannan rijiyar. Ita wannan shimfiɗa ta dutse wanda yake ƙarƙashin ƙasa, Allah ya shimfiɗa shi yadda ya kasance ana samun bambanci daga wuri zuwa wuri. Ko ƙasar duwatsun da suke ƙarƙashin ƙasa ta garin Kano misali sun bambanta daga wuri zuwa wuri. Kuma kowanne ruwan da aka samar da shi yana ɗaukar ɗabi'ar wannan dutsen da yake ƙarƙashin ƙasa ne. Idan kin ji ɗanɗanon gishiri, wurin da aka samar da ruwan ƙasar tana da wannan ɗanɗanon, shi isa zai shiga sai ki ji shi a cikin ruwa. Amma shi ruwa ba shi da kala. Yadda kika gan shi a rijiyar sai dai ya saje da kalar ƙasar da take cikin rijiyar ko kuma dutsen da aka samar da ruwan wanda yake ƙarƙashin ƙasa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannu Nafisa, ke ma da fatan kin yi naki kitson zanzan idan ya zo a nuna mai, na san shi dai ya ba da kuɗi.
Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil. Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuma mai sanya mini idanu. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku kuma ya tace. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sada mu da alkhairan da suke cikin wannan goman ƙarshen watan Ramadana, ka kuma yafe mana zunubanmu. Amin.